Ɗan mace, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 37. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda idanuwanta duk sun bi sun cicciko da hawaye da dangani take yi ma kamar wani abu ne zai mata, shi yasa ma duk ta fita firgice. A littafin da ya gabata a wuraren muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Bai damu da yadda ta yi ba ya ce, "I have only one problem. Idan ma kika bi ni a yadda nake za ki ji daɗin zama da ni, but the truth is a rayuwata na tsani idan na yi magana sai na sake maimaitawa, sai na ƙara maimaitawa, and you know that." Suddenly she got up, tana juya idanuwanta a returning to where he was, but then she sat down from the corner, not letting them sit too, too close. Ya kalle ta and to look at the distance between them, yana haɗe rai ya furta, "Now, what is all this space? That is no secret between us. Whenever I saw something, you must be kind to me to repeat it, or what does that mean?" Quickly hawayen da take tarawa idanuwanta suka fara gangarawa. He looking at her with great vigor ya furta, "Have I done anything to you before?" Lalle yarinya da sauranki. Saurin sun koyar da kanta ta yi tana goge hawaye, yana matsowa kusa da ita ya furta, "What are you doing? Ke baki san ma wasa ba, duk sai ma ki baki firgice." She looks up at him with amazing. Ya ɗago mata gira ya sa hanki ɗinsa yana goge mata fuskanta. Ta yi ƙuri tana kallonsa da mamakin abin da ya ce. Kallon idanuwanta ya yi yana sake ɗaga mata gira ya ce, "What?" Saurin girgiza kai ta yi, ya taɓe baki yana faɗin, "Anyway, magana ne ma nake son mu yi. Ina son sanin abin da kike buƙata game da kayan lefe." Nauyayyen ajiyar zuciya ta saki wanda ya sa shi kallonta. Ta ɗauke kai gefe tana sauke wani murmushin samun natsuwa. Jin ta yi shiru ya kalle ta ya ce, "Baki ce komai ba. Alhalin ma na san ma kin ji abin da na ce." Tana rausayar da kai gefe ta ce, "Me zan ce ni?" Ya ɗage shoulder ɗin sai ce, "How do I know what you want to say?" Juyawa ta tana kallon hanyar bedroom ɗinsu ta ce, "Duk abin da ka yanke, ni bana da matsala da hakan." Tana faɗa ta yi saurin miƙewa za ta bar wajen. He quickly took her hand and looking at her ya ce, "Sit, we haven't finished it. We have been not finished." A marairaice ta juya tana faɗin, "I will be back." Ya ce, "Ina ne ma za ki je da kika tashi?" Ta ce, "Please, akwai abin da zan yi." Ya ce, "What is it?" She was silent because she was ashamed to say that fitsari za ta je ta yi. Even ma talk, she knew he was doing it, but da kunya ma ta faɗa. He looking at her with a shy look ya ce, "Fitsari ne ke ba za ki iya cewa shi za ki je ki ba ko?" A mamakance ta kalle shi but ta dauje dai tana faɗin, "I'm not going to do it." Yana haɗe rai ya ce, "Tunda dai ba shi ba ne, zauna mu gama maganar." Cewa ta yi tana faɗin, "Please, ka bari to na dawo." Yana sake haɗe rai ya ce, "You don't need to go anywhere else." Kamar za ta yi kuka saboda ta san ya gane what she was going to do, ta ce, "Please, ba don ni ba, ka bari na je." How her face was ya sa shi ma sakin hannunta da sauri ma ta bar wajen. Tana tafiya yayin da murmushin nan da ta yi shi ne ya ƙara mata kyau. Kuma ma motsin da take yin nan haka nan fitsari din ta rinƙa jin shi sosai. Baya yayi ma ya kwantar da kansa gefe na sakin murmushi da na kasa gane ma'anar salon murmushin nashi. Almost 3 minutes with his eyes locked them, he get up and following her as he was coming in. Ita kuma ma tana fitowa daga bathroom ya bito da kallo mai cike da tuhuma. Sun koyar da kai tai tana blushing because ta fahimci ma irin kallon da yake mata. Bata ankara bata ji yana tambayar ta, "Yanzu kuma me ma zaki ce, Mrs. Nur?" She started nodding and leaning against the bathroom door tana yin murmushi. Shi ma murmushi yayi yana matsowa inda take tsaye. A dab da ita ya tsaya irin bai fi ma 3 inches ɗin nan ba su haɗe. Ya ce, "Tambayar ki nake, me kike yi?" Ji ta kamar ma ta tsaga kara ma, me kika yi? Ji ta yi ma kamar ta tsaga ƙofar ma ta shige ciki dan kunya. Ya saka hannuwa ya ɗago cikinta yana kallon kyakkyawan fuskarta da ya yi mata wani irin light makeup. Cikin wahalallen murya ya furta, "Ke kurma ce?" Ta Yi murmushi tana sake runtse idanuwa. Ji ta yi ya furta, "Well, since you stop talking to me, let me do something da zai saki ki buɗe baki ki min magana." Girgiza kai ta yi alaman ma a'a. Bai saurare ta bai dafe door ɗin da take jingine a jiki da hannuwansa ɗaya, ɗaya kuma ma ya riƙo cikin waist ɗinta da shi yana matsar da fuskar su daidai nata. Jin saukar numfashinsa a saman fuskar ta tsorace ta buɗe idanuwanta tana zaro ido. Dariya yayi wanda ya sa haƙoransa bayyana yana ɗage mata gira ɗaya ya ce, "What?" Ta yi saurin girgiza masa kai. Yana sake sakar mata wani murmushi mai kyau ya ce, "Oya, close your eyes." Ta buɗe tunda dai babu komai. Da sauri ta ce, "What do you do for me idan ma na rufe?" Dariya da yake yi ne tsere ce, "Ke dai kan ki rufe za ki gama abin da zan yi ai." Girgiza kai ta yi za ta yi magana ya sauri rufe mata baki da hannuwansa. Tana sake zaro ido waje ta ji ya sumbaci hannuwansa da ke bakinta a hankali kuma ya juya yana faɗin, "Matsoraciya kawai." Dariya ta samu kanta da yi ganin ya bar gurin tana lumshe idanuwa ta dukunkure kanta da faɗin, "Gaskiya na ji tsoro sosai." Saurin juyawa yayi yana kallon ta ya ce, "Me kika ce?" Saurin buɗe idanuwa ta tana girgiza masa kai ta ce, "Nothing." Tsayawa yayi kallon ta da tunanin anya hakan ne kamar ma yadda ma ta faɗa ɗin, duk da ma ya so jin abin da ta faɗa fa. A hankali kuma dai sai ya juya yana kama hanyar closet ɗin su yake faɗin, "Zo ki ɗauki abin da kike da buƙata mu tafi." Bayan sun gama ɗaukan abubuwan abin da za ta da buƙata, shi da kansa ya ɗaukar mata kayan da suka fita suka kama hanyar komawa ƙofar Na'isa inda 'yan uwan suke ta faman hidiman yin buki a can. Da daren ranar bayan taron biki ya watse suna ta shirin komawa Sardauna Crescent, Baba ya aiko a yi kiransu. And at that time they were alone. Anni tana yi wa Nusra nasiha, Loli and Barira by their side suna sauraron su. So they stopped what they were doing in response to Baban's call. Lokacin da suka shigo sun tarar ma da falon a cike yake da 'yan uwansu maza sai Abban Nusra da ke zaune next to Rafiq and he is also sitting next to Yaya Abdullahi. Loli ta kalli inda yake as she wonder why he was being invited to a meeting where the talk don su da 'yan uwansu kaɗai aka yi shi. Tamke fuska ta yi ta ɗauke kai daga kallon da yake mata tana sakin siririn tsaki. Bai daina kallon ta ba har ma ta zauna sai da ma Abban Nusran ya taɓa shi cikin raɗa ya ce, "Aboki, ba kallonta za ka tsaya yi ba." Saurin kallon sa yi da fuskar tambaya. Abba ya masa alama da ido ƙasa ƙasa ya ce, "Ƙoƙari za ka yi ta dawo gare ka, shine kawai ma za ka samu damar wanke laifinka." Lumshe idanuwa yana faɗin, "Kana ganin ma za ta yarda da ni kuwa?" Abba ya gyaɗa masa kai yana faɗin, "For sure she still love you, but she is just angry at what you did to her." Sake kallon gefen da take yi ya ce, "I don't think har yanzu nan tana." Maganar Baba ce ta dawo da hankulansu kan shi, inda ya yi sallama haɗe da yin addu'a. Duka suka amsa masa cikin haɗin baki. Baba yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, then he began to say, "Duk nau'ikan godiya sun tabbata ga Allah wanda ya yi nufin mu mu haɗu a wannan ranar a kuma daidai wannan lokaci. Sai dai na san wannan haɗuwar tamu dole ne wasu daga cikin mu zai zamar musu wani iri, while the others kuma za su yi farin ciki bisa ga abin da zan faɗa ba da ɓata lokaci ba." Gefen da su Annin suke ya kalla ya Gefen da su Annin suke ya kalla ya ce, "Hauwa." A tsorace Lolin ta amsa saboda yadda gabanta ya faɗi da ya kira sunanta. Tana kallon Anne da ta sunkuyar da kai ta ji muryar Baba yana faɗin, "Ina roƙon afuwarki idan har na yanke hukunci da baki ji daɗinsa ba." Tsintar kanta ta yi da faɗin, "Whatever decision you make, matuƙar ma a kaina ne, in Allah ya yarda ba zan kalle ka da wannan laifi ba. Shin wani hukunci ne ma za ka zartar a kanmu mu ce ba haka ba?" Girgiza kai yana faɗin, "Gaskiya ne, sai dai duk da haka ina son ki gafarce ni because ya kamata a ce na tuntuɓe ki and to ask for your approval before I make any decision, saboda ke ba yarinya ba ce." Rufe idanuwa ta tana jin yadda kirjinta yake bugawa da sauri-sauri, but duk da hakan bata fasa cewa, "Ka yanke duk hukuncin da kake so a kaina Baba, if that should make you happy, ni wace ce ma da ba zan amince ba." Kalamanta babu wanda ba su ba wa mamaki ba, although many of them knows that their mother has a mean temper, but they have never imagining abun da ya faru a baya lokacin da baban ya Ya expelling nata zai sa a yanzu ta yi irin wannan furucin. Jikin Baba a sanye, yana kallonta da tausasawa haɗe ma da soyayya irin ta tsakanin ɗa da mahaifi ya furta, "A jiya na sake ɗaura miki aure, even though I did not ask for your consent, but I want you to say it to me. Do you accept the choice I have been made for you or not?" Saurin kallonsa ta yi, hawaye suna cika mata idanuwa. To she was scared to hear what he had to say, but there was no way da za ta fito ta nuna bata amince ba. Tana sunkuyar da kai ƙasa cikin muryar kuka ta ce, "Thank you, Father. Allah ya ƙara maka lafiya, ya sa ka gama da duniya lafiya." Zuciyar kowa a gurin ta yi wani irin weakening. Suna kallonta da tausayawa as she wipes away the tears that pour out. Baba ya ce, "Do you accept the choice I made for you or not? Yanzu sai na sa a warware auren." Kai ta girgiza masa tana faɗin, "A'a, na amince, Baba." Tana faɗin hakan ta goge sauran hawaye da ke zubo mata. Baba ya ce, "Allah yi miki albarka." Ta amsa tana sake share hawaye yayin da take jin wani gefe na zuciyarta yana ba ta shawaran ta bijire. Nan fa ta fara addu'a tana neman tsari daga sharrin shaiɗan. Tun daga nan bata sake fahimtar komai ba har ma Baba ya musu sansiya ya sallame su. Suka yi sallama da sauran 'yan uwa da aka yi musu rakiya har bakin mota suka tafi. Tunda suka ɗauki hanyar Sardauna Crescent, she did not speak to anyone. Su ma ɗin a cikin su babu wanda ya sake koda tare. Nuraz da ke driving lokaci-lokaci yake kallonta ta mirror, wani irin tausayin mahaifiyarsa yake ji. Well, a ransa kuma banda tarin tambayoyi, me yasa Baba zai yi mata haka? Babu abun da yake damunsa har ma yayi parking. Jikinsu duka ma a sanye suka wuce ciki suka bar shi yana rufe mota. Bayan shigowarsu kamar wasu kurame haka suka zama, kowa kalli fuskarsa a cike take da damuwa. Ranar duka babu wani al'amari da ya kasance musu mai daɗi bayan auren Nuras da Nusra. Until gari ya waye babu mai ma wadataccen kuzari a cikinsu. As earlier as ƙarfe 7 a.m. they all set off for the trip. While Annie and Barira are trying to accompany them to the airport, kasancewar ba da su za a koma UK ba. Fuskokinsu ɗauke da jimamin rabuwa da Annie da take yi musu nasihar su su yi haƙuri da duk yadda suka samu kansu a cikin rayuwa. Sannan ma su zauna da kowa lafiya. Suna a tafi a mota duk ta yi musu wannan nasihan, but a gurinsu ji suke kamar ma su fasa ko ma kada lokacin tafiyar su yayi. A haka suna ta jan lokaci suka isa airport ɗin inda suka tarar da su Baba, Abban Nusra da wasu cikin 'yan uwansu. Bayan sun gaisa da kowa suka samu guri ɗaya suka zauna shiru har a lokacin tafiyar sun ya cika. Lokacin da suke da 'yan uwa ba su wani ji damuwa ba kamar lokacin da suke sallama da Anne. A wannan lokacin not only Nusra, even Loli kuka take because shakuwarsu da ita ya wuce a ce za su tafi su barta ba su ji damuwa ba. Kasancewar Annie mutum ce ita mai sauƙin hali ga iya zama da mutane, beside kuma su ɗin suna ɗaukar ta ne a matsayin shugabarsu wacce dukkanin abin da za su yi sai da shawararta. Hakanan idan ta nuna ba ta son su yi duk son su da abu, suna ƙoƙarin ganin sun bar shi. Wani daga cikin 'yan uwansu maza ne ma mai suna Abdurrahim yana kallon su ya ce, "Wai wannan koke-koken na menene?" Barira on the side tana taya su matsar hawaye, ta goge idanuwanta ta kalle su ta ce, "Shekaru 28 suka yi, dole su yi kuka. The closeness they get at this time will be gone. Shin wannan ba abun kuka ba ne?" Duk wanda yake tunanin kukan da suke yi suna yi ne don jin daɗi tabbas ya yi kuskure. Da a ce ya san yadda shakuwa take, da a ce ya san yadda rayuwarsu ta kasance, surely da ya taya su zubar da hawaye. Because da ciwo a ce rana ɗaya sun rabu, rabuwar da ba iya unguwanni ba ne tsakankaninsu ba ko anguwansu koyaushe suka yi ra'ayi za su iya haɗuwa ba, ba kuma garuruwa ba, is a country in which before they reunite haɗuwa reunite definitely sai wani abu ya faru. Wacce suka ɗauka a matsayin mahaifiya za ta rabu da su. Shin wannan ba abun kuka ba ne? Jinjina kai da yawa daga cikinsu suka fara yi because of the harsh word da Barira ta dinga faɗa musu as they found out that they had made a great mistake of breaking their relationship as the prophet ya faɗa ne A Hadid. An sai yanzu ne ma suka sake gane kuskuren da suka yi a lokacin da Annin da Loli suka nuna musu so su ɗin kuma suna jin haushin yadda suke mu'amala da junansu saboda riƙe zumunci da suka yi. Lalle annabin rahama ya yi gaskiya da yake cewa zumunci a rataye yake da al'arshi. Yana cewa, "Ya Ubangiji, duk wanda ya sadar da ni, ka sadar da shi zuwa ga rahamarka, wanda duk ya yanke ni, ka yanke rahamarka daga gare shi." Surely da su riƙe zumunci da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa rayuwarsu ta inganta fiye ma da yadda ma suke a yanzu. But da suka watsar da shi, su kaɗai suka san abin da ya faru da su a baya. Fatan dai Allah ya ba mu ikon yin zumunci domin shi. Jikin kowa daga cikinsu a sanye sakamakon jin takaitaccen tarihin yadda suka rayu da juna tun Lolin bata da cikakkiyar lafiya har zuwa bayan ta samu sauƙi. Suna nan tsaye suna jimanta al'amarin aka fara kiran sunayen matafiya. Sun yi sallama da kowa kamar kada ma su rabu. A hakan Nuras ɗin ya lallaba su saboda jin ana ta maimaita sanarwa su kaɗai ake jira jirgi ya tashi. Da ƙyar da ya samu Loli da Nusra suka rabu da jikin Anni, suna tafiya suna waiwayenta da ɗaga mata hannuwa har suka shige ainihin filin da jirage ke sauka da tashi. Loli tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ta kalli inda ake ƙoƙarin shigar da su ɓangare na musamman. Ta kalli Nuras tana son tambayarsa me zai kai su can. But kafin ma ta yi tambayar ta hango fuskar Rafiq a ciki. She was silent and wondering why they should go with him. Without looking at where he was, tana haɗe rai ta shiga ta samu seat ɗin kusa da Nusra. She sat and kept praying in her mind. Tun da ta zauna ta yi shiru har sanda ma aka yi sanarwa jirgi zai tashi bata sake cewa kowa komai ba. Hatta Nusra da Nuras. Tana nan zaune shiru tana saƙa da warwara a zuciyarta about how to deal with him once they landed safely. Jirgi ya tashi zuwa cikin sararin samaniya. Tsayin awanni da suka ɗiba suna sheƙa gudu a cikin hazo da gajimare, haka ta shafe su akan neman mafita yadda za ta hukunta Rafiq ɗin cikin ruwan sanyi. Lokacin da jirgin su ya sauka a airport bayan sun sauko daga jirgi, before Nuras had made the call to bring him a car, guard ɗin Rafiq suka bayyana. Manyan motoci ne na alfarma da aka jera masa a waje were waiting for him kamar wani minista ko kuma mu ce president. Except when Rafiq speak to them su zo su tafi gida. Loli pretend not to go by and start walking around trying to get out of the airport without saying anything. Nusra da Nuras da suka san they had no choice but to go after her. Nan suka juya without saying even a single word, but Nusra face was disgusted by what had happened. She turning slowly to look at her father's friend. Rafiq da ke gefe na kallon ikon Allah ya ji gabansa ya faɗi da ya ga Loli suna tafiya. Damuwa ta sake bijiro masa because bai yi tunanin hakan zai faru ba tun farko. Ya dafe kansa da yake jin kamar ma zai tsage, a hankali ya lumshe idanuwansa. Clark ya ƙaraso kusa da shi da sauri zai yi masa magana, ya ɗaga masa hannuwa haɗe da yi masa alamar su bi bayansu. Babu musu suka fara bin su a hankali. They were standing at the airport after their arrival with the intention of getting a cab da zai kai su Albert Street. While Rafiq and Clark together with some of his security guard were trying to get out of the airport, daidai nan dandazon journalists da suka ƙaraso gurin suka yi kansu. Wasu daga ciki suka nufi gefen Rafiq, wasu kuma suka yi side ɗin da Nusran suke tsaye suna neman zagaye su. Al'amari bai gama ba su mamaki ba sai da suka ji 'yan jaridun suna watso musu tambayar what is the truth of what they see going through social network. They hear that there is a strong link between them. Shin da gaske ne akwai secret relationship tsakanin shi da doctor tsakanin su? If so, what kind of closeness is between them? On the side of Rafiq, his security guard who were with him and those who were waiting for their arrivals tried their best not to let the journalists approach him as they did to Nuras. Gaba ɗaya suka zagaye shi until they made sure to get him to their car ya shiga ya zauna. Well, on the side of Nuras kuma rashin mafita ya sa shi faɗin, "I am really sorry because you will not get what you want from me. But maganar alaƙa, kamar yadda kuka ji ko kuka gani, tabbas akwai ɓoyayyar alaƙa tsakankanin mu." Tambayar da wata 'yar jarida ta yi masa shine, shin ko za mu iya sanin alaƙar da ke tsakankanin ku?
Murmushi ya yi ya girgiza kai da faɗin, "There is still a time, but if the need arises, the world will witness about it." Haka suka ci gaba da yi masa tambayoyi, even though ya faɗa ba zai iya bayyana musu wace irin alaƙa ce tsakankaninsu ba. A lokacin ne kuma wancan tawagar da suka nufi gurin Rafiq ɗin suka juyo suka dawo inda suke ganin kamar ma a nan ɗin za su fi samun abun da abun kaiwa gaba. Rafiq da ya samu damar shigewa cikin mota ba tare da ya kalli ma inda guard ɗin suke ba, ya ba su umarnin su je su fito da su daga cikin 'yan jaridun da ke kewaye da su. Cikin girmamawa suka bazama cikin taron 'yan jaridu daidai lokacin da wani bature yake tambayar Nuras, "Bossa, mun ji ana cewa kai ɗansa ne, shin haka wannan magana yake?" Idanuwan Nuras ya zuba masa as if he were looking for an answer. Clark da ya ratso tsakiyar taro ya yi ƙasa da kansa yadda Nuras ɗin zai ji ya ce, "Sir, we have to leave right now. If not, these people do not let you even to rest." Wani irin kallo Nuras ɗin ya masa zai yi magana ko me ya gani kuma sai ya fasa. Cike da gajiyawa yana sake riƙe hannuwan Nusra da ke cikin nashi tun ɗazun da 'yan jaridun nan suke neman ture ta suka fara ƙoƙarin barin wajen. Suna tafiya 'yan jaridu na bin su kamar kura ta ga nama. Cikin sauri sauran guard ɗin mahaifinsa suka kewaye su. Ko da suka ƙarasa bakin motoci ba su tsaya musun ba za su je ba, ana buɗe musu mota suka shige. Kai tsaye daga airport mansion suka wuce da ke nan a cikin Oxford ɗin. When the arriving after all the vehicles had parking duka ma sun fito, but Loli sai ta ki fitowa, ta kafe akan lallai fa ita ba za ta shiga ciki ba. Idan ma har sun ga ta fito to gidansu aka kai ta. Well, on the other side, tuni labarin karasowar su ya isa wajen hajiyarsa. Da yake dama tun yana Najeriya ya faɗa mata yadda al'amarin ya kasance har mayar da auren da baba ya yi, sannan ya sanar mata washe gari za su taho UK ɗin gaba ɗayansu. To she did not think that they will soon come. Da sauri ta fito tarbansu tare da Maimunatu da kid ɗinta. Ko da suka fito, Kaltum tana ganin Nusra ta yi gurinta da murnanta ta rungume ta. Jin da ke biye da ita ta ga Nusra ta sakar wa Kaltum ɗin fuska, nan ta turnubuke fuska tana kumbure kumbure akan me ma Nusra za ta fara murna don ma ta ga Kaltum, ita ko ta ita ma ba ta yi ba. Loli was still there in the car before Hajiya spoke. Da sauri ta fito daga cikin mota. Wai kafin zuwan Hajiya babu yadda ba a yi ma da ita ba, ta ce ba za ta shiga ba. As she was trying to get down, Hajiya ta yi sauri riko ta zuwa jikinta ta rungume tana faɗin, "Marabanku da zuwa, daughter." Cike da jin kunyar matar ta sun koyar da kai ƙasa, ki yadda kin yarda su haɗa idanuwa ta yi. Lamarin da ya ba wa Nuratsin mamaki, daga nan bata sake yunkurin cewa komai ba. Ko ta yi musu musu akan ba za ta shiga ba, gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa ciki. Loli was suddenly ta yi matuƙar mamaki at how Rafiq had owning the mansion. Even though she knew it was years ago da yake fantamawa da naira, but bata taɓa zaton ya kai haka ba. Lamarin bai gama ɗaure mata kai ba sai da ta ji entrance na mentioning names ɗinsu. She humbly looking to the power of God and asking herself when hakan ya faru, but ta ma kasa samun amsa. Ƙofa tana gama buɗewa da fragrant smell and sanyayyar cold air that blows in the parlor yasa ta lumshe idanuwa kafin na a hankali ta fara buɗe su. Fes idanuwanta suka sauka kan wani ƙaton live TV da ke displaying picture ɗinsu da ita da Nuras, sai wasu kaɗan na su Maimunatu da kid ɗinta. Ko da aka zo nan mamakin ta kasa ɓoyewa ya, because ita dai ta san ba ta taɓa zuwa gidan ba hoto, ba ta taɓa zuwa gidan hoto ba, bare ma ta ce can aka ɗauke ta. Hana ƙarya wani lokacin ma Nusra ma tana ɗaukan su ma a hoto idan ma suna cikin nishaɗi a gida. Ta daure dai tana ci gaba da ɗaga ƙafafuwanta ta yi sallama duk da tare suke da masu gidan. Kamar ma an ce ta ɗaga kanta, idanuwanta suka sake sauka akan wani ƙaton hoton Nuras da ke welcoming na duk wanda ya shigo apartment ɗin because of the size of the painting, har kamar ma idan ma ka kira shi ma zai fito daga jikin picture ɗin. Ta tabe baki a hankali suka ƙarasa cikin falo da ya ji ado. Kusan duk falon were adorned with their pictures. Daga nan Sai na Nuras, kaɗan ne ma na Rafiq a gurin. Sun zazzauna dai aka fara gaisawa, kafin ka ce me saba ɗin gidan suka fara jera musu kayan ciye-ciye. Yadda ake ɗawainiya da su ya sa jikin Lolin fara yin sanyi, because not only Hajiya, even their maid servant zuwa guard da duk wani mutum da ke gidan, kowa girmama su yake and to be aware of anything that may upset them. Uban gayyar kuwa ganin su ma kaɗai a gefensa ya fi komai faranta masa rai. Da ya juya ya ga ma sun yi shiru, alamar tunani yanzu zai yi ma Maimunatu ko da Hajiya alama. Maimunatu ko Hajiya alama to ask them if they had been hurt by something. Yadda mutanen suke yawan tambayar su da tarairayar su me suke da buƙata ko wani abu ne na damun su yasa suka fara jin nauyin su. Wannan dalili yasa har dare ya fara miƙawa ba su iya cewa da su za su tafi gida ba ko su yi complain akan wani abu ba. Hakan ya yi wa Rafiq ɗin daɗi sosai. Hajiya kuwa, who looks radiant in Rafiq face, does not even know ina ma za ta saka su, because rabon da ta ga yana irin wannan rawar jikin tun kafin ma aurensa da Baturiya ta ƙasar Amurka. Lydia, Lydia ne ko Lydia? Oh, dan dakata a nan wurin, haka dai za ku ci gaba da haƙuri, yanzu littafin zai ƙare kusa, amma kusa-kusa dai, kusa ne dai ba kusa-kusa ba to. A nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 38.